Rasuwar mamarmu kuma mahaifiya gare ka, da kuma jajanta wa juna tare da yin addu'a Allah Ta'ala ya mata rahama ya gafarta mata. Tun days ɗinku na GSS Gombe da mu da muke bayan ku, akwai time da taɓa zuwa ka kai ni na gaishe ta a nan baya ɗin, wanda anguwar ta canja mini.
Kwarai ku.
Wannan magana kenan shekara 30 da yan kai, wajen 30 maybe ko 35 or there about in zan tuna. Yawa, na je na gaishe ta. Kuma na ɗauki abin da muhimmanci, jin labarin da na duka bai kai awa 2 ba zuwa nan. Saboda duk ta'aziyya ta'aziyya ne, amma ta'aziyyar rasa mahaifiya ta daban ce.
Ƙwarai haka ne.
Bahaushe yakan ce wai wanda ya ce bai iya kuka ba, to uwa ne bai rasa ba.
Gaskiya ne.
Wanda ya rasa mahaifiya, duk juriyarsa a ranar bai gane cewa lallai bai da juriyar sai ya kasa. Uwa tana da wani unique position a wurin ɗan adam da kusan zan ce ba ta iya sharing da kowa. Ita uwa tana son ɗanta yadda yake son kansa. Na biyu, tana son ɗanta yadda yadda take son kanta ita kanta. Sannan kuma ita ƙaunarta ne is unconditional. Ko duniya tana son ka ko ba ta so, ko ka daidai ko baka yi ba, tana son kayanta. In kun kai 10 a wurin ta, tara suka zama shiryayyu, ɗaya ya lalace, to duk za ta faɗa da tara nan akan guda ɗaya da ya lalace, tana gaba a masa gata. So ita lokacin ma da duniya take kin ka, in ka lalace, to take ƙara son kayanta.
Gaskiya ne.
So uwa ke da only siffar cewa the more duniya ke kin nata ya lalace, to the more take ƙara son kayanta. Har ma shiryayyun guda tara takan yi faɗa da su akan ba su taimaki wannan ƙanin nasu da ya lalace ba.
Gaskiya ne.
Wannan irin ƙauna ta uwa ba wanda za a ɗauka masa mahaifiya ba tare da an taɓa shi ba. In ka rasa mahaifiya, murmushin ka ga mutum yana yi a wurin sai ka ji ya kular da kai. Saboda kana ga me yasa ma zai murmushi. Ala ayyi halin, kasancewar mu masu addini ko da muka yi imani da kiyama cewa Allah baya kuskure. Yakan ɗauki kowa at the right time ne. Musamman mahaifiya, I believe ba za ta gaza 90 years ba. To ta fi 90 years. To ba a son rabuwa da uwa, amma lalle Allah ya ba su aron kwanaki da yawa, wanda mu irin generation ɗinmu ba ma tunanin irin wannan. Yadda ta yi wannan shekarun, ta kan iya tashi da kafa ta yi tafiya lafiya galau. Mu wanda ya kai 90, in ba wani taimakon Allah ba, sai da tura shi a wheelbarrow. Yawa, saboda zamanin ya canja kuma quality su ya fi namu by far. Alhaji Musa, Allah baya kuskure. Allah ya ɗauki rayuwar baba. Allah ya karɓi bakuncinta. Ayyukanta na ƙwarai Allah ya karɓa. Wurare da ta kasa, Allah Ta'ala ya yafe mata. Allah ya sa abin da ta tara a can ya fi abin da ta bari a baya. Bayanta muna roƙon Allah ya masa albarka. Allah ya kula da bayanta gaba ɗaya. Ku da kuka rasa mahaifiya da mu da muka rasa uwa duka, Allah Ta'ala ya ba mu ladan haƙuri. Allah ya ba mu ladan haƙuri. Ya inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'zama Allahu ajrana, Allah ya girmama ladan mu. Wa ahsana aza'ana, kyautata ta'aziyar mu. Wa ghafara limayyitina, Allah ya gafarta wa baba. Allah ya gafarta wa sauran iyayenmu da suka rasu gaba ɗaya. Malamanmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Zuriyar mu wanda suka rasu duka, Allah Ta'ala ya gafarta musu. Allah ya ji kansu. Allah Ta'ala ya yafe musu. Allah ya sa can yafi nan. Mu kuma Allah ya rayar da mu akan daidai. Idan lokacin mu yayi, Allah ya ɗauki rayuwar mu a cikin imani. Allah ya ɗauki rayuwar mu lokacin da yake mai yarda da mu. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.